Guda biyu. Saƙo na farko zuwa ga gaɓotari ɗan malam. Saƙo na biyu zuwa ga titiɓiri mai maganin gargajiya. A satin da ya wuce na yi magana akan hadisin Ummu Haram, matar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake zuwa gidanta ta yi masa abinci ya ci, ya kwanta akan cinyarta, ta rinka bincika gashinsa. To sai aka samu wani ɗan malami wanda shi bai gaji ubansa ba, domin babansa bai naɗa shi wani daga cikin halifancin gidansu ba, wanda wannan yana nuna shaidar mahaifinsa ma a kansa ta nuna ɗan gararan bagari ne. A gidansu akwai yayyansa da aka naɗa su tafsiri, ashafa da sauransu, amma shi ko duk da akwai wanda aka naɗa ma buga ganga, amma shi ko buga gangar ba a naɗa shi ba. Kun san a ƙasar Hausa a da ana ɗaukar duk ɗan malami malami. To sai akan yi rashin sa'a, wasu daga cikin ƴaƴan malamai sai su zamo rago da wutsiyar kare, ɗan malam kaki halin malam, su ta yawon banza, su ƙi karatu, suna jiran kuma iyayensu su mutu su zo su mulki mutane. To irin waɗannan zaka ga galibi su ne waɗanda ake rigimar halifanci da su, saboda dole sai sun zama ƴaƴan malamai, kuma su gashi ba su yi karatu ba. In an yi wa yayyansu su yi ta faɗa da su, in an yi kaza su yi ta hayaniya, su yi ta hauragiya. To shi wannan ɗan malam ka ƙi halin malam gaɓo tari shine zan ba shi amsa irin wacce ake yi in an yi saɓanin ilimi, ba hayaniya ake zagin mutane ba. In yaren zagi ne kowa ya iya shi, amma magana ta ilimi to da ilimi ake warware ta. Babansa ya karantar da ashafa, a cikin ashafa akwai hadisin yi wa annabi sihiri. Idan ya isa ya haifu ya kawo fassarar da babansa ya yi wa wannan, ai duk karatun ashafar babansa akwai su. Ya danna wa mutane a ji fassarar da ubansa ya yi ita ce irin wacce muke yi a yau ko ita ce wacce yake yi. Babansa ya karantar da Sahih Muslim. A cikin Sahih Muslim akwai hadisin Ummu Haram, matar da take shiga gidan annabi, yake shiga gidanta ya kwanta jikinta ta yi masa abinci. Babansa ya karantar da wannan hadisin, in ya isa ya haifu ya ɗauko fassarar da ubansa ya yi a sa a kaset a ji fassarar da muka yi ita babansa ya yi ko kuma wacce shi yake yi a yau. A nan ne za a gane waye yake kan daidai a misali na kusa-kusa, ba a je nesa ba. Wannan hadisi na Ummu Haram gashi a cikin Sahih Muslim, Kitabul Imara, babu fadlil ghazwi fil bahri, babin da yake bayani akan falalar yin yaƙi akan teku. Imamu Muslim ya kawo hadisin da sanadi har zuwa Anas dan Malik. Anas ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana yadkhulu ala Ummi Haramin. Annabi ya kasance yana zuwa wajen matar da ake kira da Ummu Haramin bintu Milhan, ‘yar Milhan, fatut'imuhu, kuma ta ba annabi abinci ya ci. Wa kanat Ummu Haramin tata Ubada ibn Samit, kuma ita Ummu Haramin ɗin nan matar Ubada ta dan Samitu ne. Fa dakhala alaiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To iya waccan gabar ta farko ita ce inda rigimar take. To bari mu zo mu ji me malamai suka faɗa game da Ummu Haram. Cikin ƙaryar da yayi da na gani da ido na, ba labari aka bani ba, sai ya ce wai ai ita wannan Ummu Haramin din ba ta da wata alaƙar jini da annabi. Ai na faɗa in ba a nan ba ko a wani waje cewa matar fa ƴar uwar annabi ce fa. Kamar kai ne yau ka shiga gidan yar babarka ko yar babanka, ba za ka zauna ita ta rene ka tun kana ƙarami. Dan ka kwanta a jikinta wani abu ne? Dan ka ci abinci a gidan yar babanka ko kanwa babanka sai ya zama wani abu? To bari mu gaya maka malaman musulunci da suka faɗi wannan maganar, ba da ka muka faɗe ta ba. Nan wannan littafin da yake hannuna Ikmalul Mu'lim ne, sharhin Sahih Muslim ne na Alqadi Iyad mai Ashafa, wanda aka gada a gidanku ana karantarwa. In makiyin annabi ne shi ma sai mu ji. Mai Ashafa, bari ku ji abin da ya ce. Sai ya kawo magana shi ma magabatansa, ya ce qala ibn Wahab, Abdullahi ibn Wahab almajirin Imamu Malik ne, a gaban Imamu Malik ya karatu Muwadda. Abdullahi dan Wahab ya ce wa Ummu Haramin hazihi, ita wannan Ummu Haramin da ake maganar ta, ihda khalatin nabi min ar-rida'a, ɗaya daga cikin gwaggwannin annabi ce ta shayarwa, ma'ana ƴar uwar mahaifiyarsa ta shayarwa. A ƙa'ida duk wacce ta sha nono ɗaya da mahaifiyarka ita ma ta zama me?
Mahaifiyarka. Wa ummahatukum min ar-rida'a, ta zama uwarka ta shayarwa. Duk abin da zaka yi da babarka zaka yi da ita. Mutum ba zai iya kwanta a jikin mahaifiyarsa ba? Mahaifiyarka ba za ta yi wasa da gashinka ba? Mahaifiyarka ba za ta yi maka abinci ka ci ba, ko mun girman ka ko a ina kake? Ya ci gaba da cewa fali haza, saboda wannan nema, kana yadkhulu indaha, annabi yake zuwa wajenta, wa ya'malu indaha, yake sacewa a wajenta yayi abubuwa, wa yanamu fi hijriha, yayi bacci har akan cinyarta. Amma saboda tsinannu ne ba su da albarka, maganar da ta tabbata ta annabi sai su canja mata ma'ana. Yanzu kai in aka ce ubanka yana shiga ɗakin yab babarsa, za ka yi masa mummunan nufi? Babanka wata mata ta zo tana neman buƙata a wajensa, za a ce yayi lalata da ita? Amma me yasa maganganun annabi kuke musu wannan sharrin? Mutanen banza lalatattu. Kuna ganin wai tsoron ku ake ji? In kun isa ƴaƴa ne ku kun haifu, ba zage zage za ku rinƙa yi ba. Yadda muke ɗauko littattafai muna karanta, littattafai za ku ɗauko. Amma ba ku ce ba ku zagi wannan malami, ku sa yara mahaukata ƴan tasha suna zagin malaman musulunci? To ba ma tsoron ku. In kun ce kulu mun ce cas. Alqadi Iyad ya ci gaba da cewa wa qala gairuhu, wani ya ce bayan Abdullahi dan Wahab, Imam almajirin Imam Malik, ya ce bal kanat khalatuhu li abihi, ba ma uwarsa ce ta shayarwa ba, gwaggwansa ce ta wajen mahaifinsa, aw li jaddihi, ko kuma ta wajen kakansa, li'anna umma Abdul Muttalib, domin mahaifiyar Abdul Muttalib kakan annabi, min banin Najjari, daga kabilar banin Najjari ne yan Madina. Haka wannan ita ce ummu haramun da suke ta iskanci, suna sakarci, suna shashanci akan hadisinta. An ce annabi kaza kaza, an ce annabi kaza kaza. In ka haifi da cikin mahaifiyarka a ilimi ba zagi ake ba, littafi zaka ɗauko ka karanta. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Amma wannan shiriritar da wannan shirman da wannan sakarcin an wuce shi a wannan duniyar yanzu, an wuce shi a wannan duniyar. Da haka duk yaran da kai mana magana da shi za mu iya maka magana da shi. Ala la yajhalanna ahadun alaina fa najhalu fawqa jahlil jahilina. Kada wani ya ɗauka zai mana wauta, ya ɗauka za mu kauda kai sai in mun ga dama. Amma akan addinin mu ka batar da mutane, kayi ƙarya, kayi magana da molanka ta jahilci, ka ɗauka cewa wai kai wane ne ba za a tanka maka ba, duniya ta wuce wannan. Ina fata an gane. To wannan dangane da gaɓotari ɗan malam kenan. In ka dinga mun dinga. To sannan sai titiɓiri shi kuma mai maganin gargajiya. Ina ce masa mai maganin gargajiya kamar yadda na faɗa ba don raina sana'a ba, amma kun san masu maganin gargajiya suna da wata ɗabi'a yadda suke zubar zance a wajen tallan maganin gargajiya, a ce magani ɗaya yana maganin cuta 100, to sun ɗauka ilimi ma haka ake yi. Irin wannan surutun na tallan maganin gargajiya shi yake wa ilimi, sai ta zubar zance yana shirme. To wannan shine shi kuma abin da za mu amsa masa da shi, sai mun danna kun ji me ya faɗa, to sannan sai mu bashi amsa.
Daga Sahihul Bukhari. Bismillah. Wato Allah ma akwai wani abu. Har yanzu mutane sun mance cewa yanzu ba zamanin da ba ne. Yanzu muna da kafa ta watsa labarai, bai yi ma kawai ka je kai mana sharri shi kenan duniya ta yadda. Da ne duk abin da kuka faɗa a kanmu sai a yi shiru ba yadda muka iya saboda ba mu da kafan watsa labarai. Amma yanzu duk abin da ka faɗa to yadda kake da baki muna da baki. Abin da nake mamaki shine wai yanzu gani gani yake da sharri zai yada da hawashi. Wai aqidar shi sai yayi sharri. Saurara ka ji. Mu ka san abin da Alkur'ani ya gaya mana. Mace mai haila rungumar ta ma ba kwata kwata. Kuma babu iyakan kwanaki hatta ya ɗaurna hatta ɗin nan lilgaya ne har zuwa ranar da jinin nan zai ɗauke. Matuƙar jinin nan bai ɗauke ba ko kwana nawa za ta yi haramun ne a rungume ta ma balle a yi mu'amala da ita. Amma ƙarar za ka ji wani yana cewa to su da suka ce Ƙur'ani kaɗai ai suna mu'amala da matansu suna al'ada. Amma ka ji wani makiyin Allah ya ce ai wani ma ya kira shi baya ga mashi. A'udhu billahi wa kana. Tambayar da zan yanzu kai kana ganin da sharri zaka yada aqidar ka? Me za ka wani gaskiya? To in kana neman jima'i da mai haila ga yana cikin hadisi.
Gaskiya ne.
Eh, ga yana cikin hadisi, bari mu karanta maka kaji. Na farko bari mu fara da Bukhari, wato a cikin hadisi na 300 daidai sai aka ce wai Aisha ta ce Shi Annabi Muhammad wa kana ya amurni, wa yana umarta ta, fa attaziru, in daura gyautin, fa yubashiruni, sai ya ci gaba da runguma ta, wa ana haidun, alhali ina haila, a hadisi. Amma shi Qur'ani ta yi kul wala taqrabu kama ku kusance su. To saurara ka ji, ga Bulugul Marami ko shi cewa mai hailan ma kana iya saduwa da ita ko da tana cikin haila, to sai kai sadaka da dinari 1 ko rabin dinari, shikenan. Tashi tashi, Bulugul Marami shi ma na daga shi mai kwamfuta, ga Bulugul Marami a hadisi, mu ko Qur'ani ana waye har ma ga sha Bulugul Marami. Bulugul Marami hadisi na 157 ya ce wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam allazi yati imra'atuhu wa hiya haidun. Wai idan mutum ya zima matar shi tana haila sai ya mu'amala aure da ita, kala wai sai aka ce Annabi ya ce ya tasaddaqu bi dinarin aw bi nisfi dinarin, kawai ya sadaka dinari 1 ko rabin dinari, shikenan. Yanzu misali kana da mata wai tana haila, sai ya zama kana so kai mu'amala da ita, to tana haila wai kana iya mu'amala da ita sai kai sadakar dinari ko rabin dinari, ki kazanta da Allah. Amma kai da kake da wannan kazanta a littafin ka, kai za ka yi ma mai bin Qur'ani sharri ka ce.
To ina jin sako ya fito. Idan kun fita in kun fahimta ta fuskar ilimi banda labaran, matsaloli guda uku ya kawo. Matsala ta farko, rungumar jikin mai al'ada. Matsala ta biyu, jima'i da mai al'ada, wanda ya ce wai wannan akwai a hadisi. Matsala ta uku, idan kana son ka sadu da mai al'ada kawai ka sadu da ita amma kai sadaka da dinare ko rabin dinare. To matsala ta farko, rungumar jikin mai al'ada, shi a wajensa kamar yadda ya faɗa Ƙur'ani ya ce babu rungumar jikin mai al'ada. Haka ya faɗa. Idan kun koma za ku ji. To wannan ina ce da shi na ƙalubalance shi tun daga ɗigon baɗin bismillahi zuwa sinke ƙashashen minal jinnati wan nasi, ya kawo ayar da ta ce kada a rungumi jikin mai haila. Ya ce wala taqrabuhunna. Shin kalmar taqrabuhunna rungumar jiki take nufi? Fa'tazilun nisaa fil mahidi, ku nisanci mata in suna haila, ana nufin kada a taɓa jikinsu? Na farko, kalmar al-i'tizal a larabci shine janye jiki idan ba a yi ƙaidinta da wani abu ba, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa in lam tu'minu li fa'tazilun, in ba za ku yi imani da ni ba ku janye jiki daga gare ni. Kamar yadda Allah ya ce wa a'tazilukum wa ma tad'una min dunillahi wa ad'u rabbi falamma atazalahum wa ma ya'buduna min dunillahi wa habna lahu. I'tizal ya so ana nufin janye jiki. To amma tunda ba a yi kaidi ba, wannan shine asalin ma'anar kalmar in an yi idlaqin ta. Amma su ka mata fa ci aka yi fa atazilun nisa a fil mahidi, ku nisanci mata a wajen hailarsu. Kaga an yi kaidin inda za a yi nisanta, wanda kuma ita ayar tana da sababin sauka. Sababin saukarsa shine Yahudawa da Nasara, idan matansu suna, Yahudawa kai a Madina, idan matansu suna haila ba sa zama da su gida ɗaya, ba sa cin abinci tare da su, ba sa komai tare da su. Wannan yasa sahabbai suka zo suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan yayi hijira ya zo Madina, suka ce me za mu yi da matanmu idan suna al'ada? Sai Annabi ya ce isna'u kulla shay'in illa nikah, ku komai da su amma banda me saduwar aure. To shi wannan mutumin yanzu alamar ta nuna yana kawo maganganu daga littattafan hadisi. To amma abin da muke kalubalantarsa, in ya haifu duk littafin hadisin da ya kawo ai akwai sharhi, sai ya koma ya ga me masu sharhi suka faɗa sai ya hukunta mu da shi. Amma ba mu mun yi gabas a littattafan mu shi kuma yayi me yamma ba. Wannan littafin da yake hannuna Sahihul Bukhari ne, shi ya ka fara kafa hujja da shi. Zan karanto hadisin kuma sharhinsa ne Fathul Bari, sai ka ji me Fathul Bari ya fassara hadisin da shi. Kalmar da hadisi ya faɗa Qur'ani bai faɗe ta ba. Qur'ani caye fa atazilu kuma ya ce wala taqrabu, amma shi kuma hadisi caye yubashiruni. An gane ko? Kaga Qur'ani bai amfani da wala tubashiruhunna a wajen mai haila ba. Ballantana ka ce Qur'ani ya ce wala tubashiruhunna, shi kuma hadisi ya ce yubashiruni, kaga an samu akasi. Shi Qur'ani caye fa atazilu kuma ya ce wala taqrabuhunna a wajen haila. Ina fata an gane. Jamil.
Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisin a babu mubasharatil haidi, babin da yake bayani akan rungumar jikin mai haila, wanda shine hadisi mai lamba ta 302, 302, amma hadisin yana da tsawo ne, ya faro tun daga na 299, wanda Nana Aisha take faɗa, qalat kuntu aghtasilu ana wan nabiyyu min ina'in wahidin kilana junub. Ni da annabi muna yin wanka a mazubin ruwa ɗaya, dukkan mu kuma wankan janaba muke. Kaga wannan hukunci daban ne, yana nuna cewa namiji yana da damar yayi wanka tare da matarsa, kuma wankan nan koda na janaba ne, koda kuma wanka ne ba na janaba ba. To kaga wannan ya nuna namiji zai ga tsaraicin matarsa, mata za ta iya ganin tsaraicin me mijinta. Abu na biyu, hadisi mai lamba ta 300 daidai, wanda shi daga kansa ya fara, amma ba daga kansa aka fara ba a babun. Sai ta ce wa kana ya amurni fa attaziru fa yubashiruni wa ana ha'id. Kuma annabi yana umarta ta in daura zani na da kyau, ya rungumi jikina kuma alhalin ina al'ada. To akan wannan Ibn Hajar ya ce babun qauluhu mubasharatul ha'id, al-muradu bil mubasharati huna iltiqa'ul basharatayn lal jima'. Abinda ake nufi da annabi yana rungumar jikin Aisha, ana nufin fatar jikinsa tana taɓa fatar jikinta, ba wai suna saduwa aure ba. To amma kaga shi caye Qur'ani caye ba a rungumar mace kwata kwata, ya kore babu a Qur'ani. Qur'ani caye fa'tazilun nisaa wala taqrabuhunna. To da haka Qur'ani da ya ce fa'tazilu wala taqrabu yana nufin fil mahidi, yayi kaidi fa'tazilun nisaa fil mahidi. Kuma me ake nufi da mahid? Mace mai haila ba a ce mata mahid. Mafitar al'ada shine kadai mahid, gabanta inda jinin al'ada yake fita, ita sunanta ha'id. Da ita ake so a nisanta sai a ce fa'atazilul ha'ida. Da ka koma ka je ka koyi larabci na ilimi, ba larabci na bari wa biba ba. Fa'atazilun nisaa fil mahidi, ku nisanci mata a mafitar al'adarsu, amma ba a jigangar jikinsu ba. Ina fatan wannan an fahimta. To sannan sai mu zo ƙarya ta biyu da yayi, ya ce wai a sunna wai mutum yana da damar ya sadu da matarsa kawai sai dai yayi me, wai sai dai yayi sadaka da zinare ko rabin zinare. Wannan ha'inci ne, wannan ƙarya ce. Wannan hadisi da ya kawo a cikin Bulugul Maram ya kawo. Ibn Hajar shine mai Fathul Bari kuma shine mai Bulugul Maram. Da haka ga fassarar da ya a Fathul Bari da kansa, a Bulugul Maram bai fassara hadisin ba sai ya kawo shi. To amma Imamu San'ani sai ya fassara masa. Shi ma a cikin sharhuhukan da aka yi wa Bulugul Maram babu sharhin da ya kai Subulus Salam na Imamu San'ani. Bari mu ji me suka fassara wannan hadisin. Shin sun yi fassara irin taka ko ka kai taka fassara ce ta masu maganin gargajiya, su kuma fassara ce ta ilimi? Anan Ibn Hajar ya kawo shine hadisi mai lamba ta 133 a nawa, shi a nasa ba wannan lamba ya faɗa ba, a'a 160 da wani abu ya faɗa. An gane ko? Ya kawo wannan hadisin ya ce an Ibn Abbasin an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama fil ladhi ya'ti imra'atahu wa hiya ha'id. Daga Abdullahi dan Abbas daga Annabi an tambaye shi game da matar da mijinta ya sadu da ita kuma tana haila. Ina ne inda aka ce kana son ka sadu da ita kawai ka sadu da ita kai sadaka? Ina bakin yake a nan? Idan Larabawa suka ce fi kaza, ana nufin ana yi masa fatawa game da wanda yayi, ya riga yayi a rashin sani ko bisa ga jahilci ko bisa ga kuskure ko bisa ga son zuciya, amma ya riga yayi, ba wai zai yi ba. Wa yastabtunaka fin nisa'i, suna tambayar ka game da mata, ko kuma ana nufin abin nan gaba zai faru, ya riga ya wuce. Wa yas'alunaka anil yatama, daidai yake ba, fil ladzi ya'ti kaza, fil nisa'i, fil yatama, fil khamri wal maisiri, abu ne ya riga ya faru ya wuce. Larabcin Qur'anin bai iya fahimtar sa ba, kuma yake kankan bai shigo na hadisi, wanda da ya tsaya ya fahimci larabcin Qur'anin, na Qur'anin ne zai fahimtar da shi na hadisin. Da haka mutumin da ya sadu da matarsa tana jinin al'ada, ba wai ana cewa ya je ya sadu da ita ba, ya riga ya sadu da ita. Kila lokacin bai san hukuncin ba, kila ya sani son zuciya ya ɗauke shi, kila kuma bisa ga kuskure ne sai da ya sadu da ita sannan ta gaya masa ni fa haila nake, ko sannan hailan ma ta zo suna tsaka da saduwar, wanda duk wannan yana faruwa. To idan mutum haka ta faru gare shi me zai yi? Bari mu baka misali yadda zaka gane fasarar da kai ta gatari.
Yanzu Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa wa ma kana lil mu'minin ay yaqtula mu'minan illa khata wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'mina wa diyatun musallamatin ila ahlihi illa an yasaddaqu. Bai kamata mu'mini ya kashe mu'mini dan uwansa ba sai dai bisa kuskure. To ana nufin duk wanda yake so ya kisa ya je ya kisa ya kafara? Kaga baka fahimci yadda kafara take ba. Ita kafara ka riga kayi ne, sai yanzu kake neman mafita, sai a ce to je kai kaza. Amma ba wai zan yi to je kai kaza sai kai kaza, ba haka ake nufi da kafara ba. La yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtum al-ayman fa kaffaratuhu. Mutun ya riga yayi rantsuwa sai bai cika ba, to sai je wannan. Amma ba ana nufin kai rantsuwa ka karya dan takama za ka yi kafara ba. Ba mahaukacin da ya wannan fasara sai kai mai maganin gargajiya. To da haka mutumin da ya sadu da matarsa kuma sai ta bayyana tana haila, yaya zai yi? Kala ya tasaddaqu bi dinar. Abdullahi dan Abbas ya ce sai ya sadaka da zinari au bi nisfi dinar ko rabin zinari. To na farko yadda zaka san jahili ne shi kansa, wannan hadisin a wajen malaman hadisi hukumul mawqufi ne da shi, ba marfu'i ba ne. Zance mafi inganci fatawar Ibn Abbas ce ba fatawar Annabi bace. Kuskure ne aka ce an Rasulillah. Shi yasa da ya bi littattafan sharhin da nake bashi shawara, farko za su gaya masa mawqufun alar raji, maganar Abdullahi dan Abbas ne bisa ga zance mafi inganci wanda ilimi ya tabbatar. Domin sau da dama su sahabbai saboda sun saba magana akan Annabi, to wani lokaci sai su faɗi maganar su, su tabi'ai sai su ɗauka ai ta Annabi ce. Su in suka zo ruwaita sai su ce wane ya ce Annabi ya ce, alhalin in aka bi sai a gane a'a wannan maganar sa ce ba ta Annabi ba ce. Domin ɗalibi yana da dama ya faɗi maganar malaminsa kuma ya sharhi. To sai ka tsaya ka kula da kyau kake gane wacce ce maganar da ya rawaito, wacce ce kuma me sharhin. Ilimi ne yake tantancewa. To mun fa'idantar da kai wannan, mun san baka san shi ba. To sannan sai mu zo fassara hadisin. Wannan hadisi, wannan littafi na Bulugul Maram sharhin Subulus Salam na Sanani, to sannan kuma yana da ta'aliki na Sheikh Bassam. Bari mu ƙara maka ta'aliki dan ka san maratib na ilimi. Bayan an samu matani, ana samun sharhi, ana samun ta'aliki, ana samun hashiya. Duk wannan matakai ne na fito da zance fili a fahimce shi. Amma kai kawai ka zo kana yi mutane fassarar gatari, fassarar wa qatala Dawudu Jaluta. Da haka Sheikh Bassam yake cewa ma yu'khadhu min al-hadisi, hukuncin da za mu ɗauko daga wannan hadisi na Abdullahi dan Abbas, ya ce taharimu wata'il haidi. Farko ma hadisin haramta saduwa da mai haila yake, haramta saduwa da mai haila. Amma kai ka zo ka ce wai hadisin ya ce a sadu da mai haila, wai mu da muke da wannan kazanta a littafin mu kazami. Wa qad qala ta'ala, Bassam ya ce domin Allah ya riga ya ce fa atazilun nisa a fil mahidi wala taqrabuhunna hatta yatahurna, har izuwa ƙarshe. Sai ke cewa innal ladhi, abu na biyu da za mu fahimta na hadisi, innal ladhi yujami'u zawjatahu wa huwa ha'id fa alaihi kaffara. Duk wanda ya sadu da matarsa ta bayyana tana haila, to dole sai yayi kaffara. Ya tasaddaqu biha wa hiya dinarun aw nisfu dinari, zai yi sadaka da wannan abin kaffara din wanda shine ko dinare ko kuma me rabin zinare. Abu na uku sai ce alwada'u almuharramu huna huwa alilaju, abin da aka hana na yi da mata a nan shine saduwa ta aure. Sai ce amma mubasharatul haidi, amma rungumar jikin mai haila fi ghairil farji, ba ta saduwa ba, faqad jawwazaha fataqaddama jawazuha, halaccin ta ya riga ya gabata. Domin wancan hadisin na farko na cikin Sahih al-Bukhari da muka kawo, hadisin Aisha, kana ya amurni fa attaziru, a nan shi ma an kawo shi. Sai ce to wancan hadisin ya riga ya yi bayani akan wannan halaccin. So da ka kai dan Kala Kato, ka sani cewa waɗannan abubuwan da kake faɗa shiriri takkace da haukaka, amma ba ilimi ba ne ba. Kai ka ƙi yadda da sharhin malamai, amma kai ka zo kana yin sharhi naka na kanka, kuma so kake naka almajiran su yadda da kai. Ka ce ba wani tafsiri, duk littattafai ƙarya ne, amma kai yanzu ka zo ka zauna kana ƙera naka littafin, mutane su bar na magabata su dawo naka. Domin duk kalmar da kake kawowa kake fassara ta, kai ma fassarar kankin kanka kake kawowa. To ka ce a bar ta wani a kama taka, me hujjarka? Kuma da molanka, kuma kana fassarar nan ta gatari babu ita. Aya ta gabas ka luluka kai yamma, aya ta sama ka faɗa kwata, kuma a dole kai fassara kake yi. To a ƙarshe akwai wata magana da ya faɗa wacce zan so mu ji ta a gurguje. To san yawwa.
Amma yanzu sai ka ce.
Wai annabi wai yana rungumar Aisha tana haila, wai yana ce mata ta daure gyautu, ta shi cikin Sahih Bukhari ba. To mu Qur'ani ta yi wa yas'alunaka anil mahid, suna tambaye ka game da haila sallah ta kwana 6 ko 7.
Duk an wuce.
Wai daga nan in dai kwana 6 ko 7 suka wuce a ci gaba da mu'amala da ita. Shi kuma mahid ya ce kwana 15, kaga nan ma sun yi saɓani. To amma mu Qur'ani hatta da ya kawo bai iyaka ba, ba a rungumar ta, ba a mu'amala aure da ita sai ranar da ta wa maza mu haka aure.
Okay. To ala ayyata hal, a ƙarshe abin da yake cewa shi baya zagi, ba zagi ba duka, wannan hujja ya kawo. To bari ku ji daga bakinsa, shi a gwarancinsa wannan ba zagi ba ne. Kun ji abin da yake cewa sun ci uban Buhari, sun ci uban Muslim, amma shi a wajensa wai ba zagi yake ba, wai ba zagi, wai hujja yake kawo. To ba mu san bagwaran ina ba ne shi. Wannan duk kai a gwarancinka ba zagi ba ne? To da haka wannan yake nuna maka shiriri tasa da kuma haukacewarsa. Abu ɗaya zan saka mana shi ma wanda zan cike da shi na shiriri tasa da yake, shi ma ƙalubale ne, amma za mu amsa masa a ilmance a gurguje.
Nan ne aka ce sahabbai sun sha giya. Da aka ce sahabbai sun sha giya kuma lokacin sallah ya gasu suna buge. Wani ne ma ya gayyace su ya je musu abinci ya inganci da tattabai bayan Alƙur'ani. Ga su nan musulmi. Ya fito karara albishir kwamfuta. To bari mu gangara mu zai kawai nan da ake toyawa cikin shi. Alhamma a cikin sunan Tirmidhi hadisi na 3026.
326.
326 a cikin Turmuzi nan ne aka ce sahabbai sun sha giya. Da aka ce sahabbai sun sha giya kuma lokacin sallah ya gasu suna buge ci, kuma wai bayan ayar da ta hana shan giya ta sauka ne. Bayan ayar yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihi ma ismun kabirun, an ce babban laifi da giya, amma kuma bayan wannan ayar ne wai kawai wani ya je ya shirya musu abinci ya gayyato su aka zo aka sha giya kuma aka bugu. Bari mu karanta hadisin.
To ku saurari hadisin da kyau za ku.
Ce a cikin sunan Tirmidhi kenan hadisi na 326 ya ce an Ali ibn Abi Talib qala sana'a lana Abdurrahman bin Auf ta'aman fada'ana wa samana min al-khamri fa akhadhat al-khamru minna wa hadarat as-salatu faqaddamuni faqara'tu qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa nahnu na'budu ma ta'budun. Ku saurari hadisi. An ce daga Ali bin Abi Talib, ka tuna su kansu suna lissafa cikin sahabbai yana daga cikin khulafa'ur rashidin, ko ba haka ake faɗa ba? Bana sai ce sana'a lana Abdurrahman bin Auf, wani sahabi Abdurrahman bin Auf in ji wai Ali bin Abi Talib ya ce yayi mana ta'aman abinci, sai ya gayyace mu je dina ta cin abinci. Fa da ana sai kira mu muka ci abincin nan, wa sakana min al-khamr, ya ba mu giya muka sha. Fa akhadhat al-khamr minna, sai giyar duk ta bugar da mu gaba ki ɗayan mu wai sahabbai. Wa hadaratin salatu, sai ga kuma lokacin sallah yayi. Fa qaddamuni, sai shi Aliyu ya ce sai aka sa in yi limanci. Fa qara'atu, sai na karanta qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Wai saboda ina buge da giya sai na ce wa nahnu na'budu ma ta'budun, kafirai mu ma muna bauta ma abin da kuke bauta mu abu maka. Fa anzalallahu, sai Allah ya sauka da aya ce la ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bai wadanda suka imani, la taqrabu salata wa antum sukara, kan ku kusanci sallah matuƙar kuna cikin sukara. Wai sai suka fassara sukara ɗin nan wai maye ne da giya. Ita kuma wannan aya kwata kwata ba ta da alaka da giya. La taqrabu salata wa antum sukara, sukara ba giya ba ne. Sukara duka guda uku ce cikin Qur'ani, ba wanda take nufin giya. Wa taran nasa sukara wa ma hum bi sukara, sai la taqrabu salata wa antum sukara. Me ke kawo wannan sukara magagi shine azaba wuya. Shi yasa aka ce wa ma hum bi sukara walakinna azaballahi shadid. Shi yasa aka ce waja'at sakratul maut bil haqq zalika ma kunta minhu tahid. Ashe magagi shi a shagiya abu sunan shi ghaulun, shi yasa aka ce la fiha ghaulun wala hum anha yunzarun. Tambaye da ake kiran shi. Yanzu saboda Allah ya ba cikin hadisi mai nan zaka ce sahabi ya sha giya. Wai nan ne aka ce sahabbai sun sha.
Yawwa. To a nan abin da za ku lura da shi ‘yan uwa abu guda uku. Abu na farko shine maganar cewa sahabbai sun sha giya bayan an saukar da ayar da ta hana shan giya. Duk a cikin hadisin babu wannan magana. A jahilcinsa da yake bayi da sani game da ulumul Qur'an. A ka'idar ulumul Qur'an, idan aka kawo labari tiryan tiryan sai aka ce fa anzala, yana nuna sai da abin ya faru sannan daga baya aka saukar. Wannan fa'u ta'qibi ce, tana nufin ƙarshen abin ya faru sai ga hukunci, la taqrabus salata wa antum sukara, daga yau kar ku sake kusantar sallah. To sannan hadisin da ayar sun yi muɗabaka, amma shi kuma ya saba musu. Hadisi ya ce an sha giya ne, sannan aya ta ce kar ku sake kusantar sallah kuna maye, sai ce maye a nan ba mayen giya ba ne. To kullum muna faɗa ku lura da kyau, duk mutumin da yake kafa hujja da aya dan wani son zuciya, to aya ita take ƙaryata shi. A ƙarshe sai ya ce waja as-sakaratul maut. Abin da ya kasa ganewa bambancin as-sukur da as-sakaratu. As-sukuru maye, as-sakaratu magagi. Shi a lokacin mutuwa shine ake magagi, waja as-sakaratul maut. Bai san cewa kalmar as-sukuru maye, daga nan aka samo sakran bugagge, daga nan aka samo sukara bugaggu ba. Bai san wannan ba a shiriri tasa. Ayar da ya kawo farkon suratul hajji, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalatas sa'ati shay'un azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara. Allah ya ce zaka ga mutane suna maye marisa. Sai ce wa ma hum bi sukara, amma ba mayen giya ba ne, walakinna azaballahi shadid, sai dai azabar Allah ce ta yi tsanani. Ma'ana mutum yana iya yin abubuwa irin na mashayi amma ba shaye ba, saboda me? Saboda ba azaba. To amma sai ya sa kafa ya shure, wanda wannan tafsirin babu wata lugar larabci ta gaskiya da za ta goyi da bayansa, ballantana wani fassarar magabaci. Da haka ya ƴan uwa mu gane wannan mutumin yana fassara ne da kansa, amma wallahi larabci mai kyau da zai yi fassara da shi bayi da shi. Kuma muna ƙalubalantar ka, shin babu bambanci a larabci tsakanin sakaratu da sukuru? Ka ce wai shi yasa aka ce waje a sakaratul maut. Sakaratul maut daga sukuru ne? Maye? Sakara magagi. Inna lil mauti la sakarat. Mutuwa tana da magagi. Amma shi kayan maye daga nan ne aka samo as-sakranu, bugagge wanda yake marisa. Jam'insa shine sukara, fa'alan da fu'ala. An gane ko? To wannan kenan. To sannan abu na biyu wanda da shi za mu cike shine magana akan ala ayyati hal, insha Allah za mu sake haɗuwa a mahada ta gobe. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.